Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da raka, barkanmu da shan ruwa, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Juma'a 14 ga watan Maris na shekara ta 2025. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa asusun nan na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, ya taimaka da wasu kayayyakin abinci, musamman hatsi ton 100, wanda suka ce a ba iyalan jami'an tsaro waɗanda suka rasa rayukansu a filin daga yayin da suke yaƙi da 'yan ta'adda. A ranar yau da safe ne aka yi bikin mika wannan taimakon a can cibiyar rumbun tsimi na gwamnati OPVN. Ga ƙarin bayan da sakatare janar na Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie ya yi wa manema labarai bayan sun mika wannan taimako.
Yau Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie ya kawo gudunmuwa na haci. Haci ne da Nigerian sun ba da gudunmuwa. To shi mu kuma za mu ba sojoji don ya kai ga mata da yara da iyalin sojoji wanda suka hadi a hilin daga. Muna fata wannan abincin ya kai gare su alfarman wannan wata na azumi da muke ciki. Don sako 1000 ne wanda kudinsu ya tashi miliyan 45.
Da sunan iyalan muna miƙa godiyarmu ga Fonds de Solidarité, kuma muna musu alkawalin da taimakon nan zai tar da iyalin kamar da sun ka ba da shi. Insha Allah muna godiya surtu da watan azumin ga da ya kama.
To bayan sun mika wannan taimakon na kayayyakin abinci, musamman hatsi ton 100, domin a ba iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a filin daga yayin yaƙi da ta'addanci, shugabannin asusun na ceton ƙasa sun kasance a ofishinsu, inda can ɗin ma suka ci gaba da karɓar taimako daga wajen jama'a 'yan ƙasa waɗanda suka amince su karɓa kiran hukumomin koli na ƙasar nan da suka buƙaci kowane ɗan Nijar ya ba da gudunmuwarsa ta yadda za a tattara waɗansu kuɗaɗe da ka iya taimakawa wajen tafiyar da wasu ayyukan ginin ƙasa. Ga ƙarin bayanin da suka yi wa manema labarai jim kaɗan bayan sun miƙa taimako ko in ce gudunmuwar tasu.
Mu ma mun kawo Fonds de Solidarité mu en tant que conducteur na engin lourd. Saboda wannan ne mun ka zo mun kawo gudunmu mu ma nan da sayen ga. Insha Allah muna fata duka Nigerian duka su ma su yi wadda mun ka yi, su ma su kawo gudunmuwarsu da Fonds de Solidarité don a taimake sojoji, a kama ma kasa ya tashi. Da haka nan ne duka conducteur na Niger mun tara jika 58 mun kawo gudunmuwarmu.
Mun kawo gudunmuwan Caporal Mamman Garba retraité a Gyambala. Ya kawo alkawalin shi da ya cika, yake so ya cika gurin da ya ɗauka jika 2, ya ce zai kawo wa yau kuma don ya kara biskan gurin da ya ɗauka. Yana fatan kuɗin ga ya shiga cikin abubuwan da ya kamata shiga. Yana gode ma Fonds de Solidarité, yana gode ma kuma Président Tchiani da abokan tahiyar shi.
Don mun kawo tamu gudunmuwa a cikin gidauniya ta ƙasa wadda ake ce ma Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie. Wannan gudunmuwa ita ce ta miliyan 2 da jika 211. Lalle wada SG ya faɗi kamin in yi wannan magana, ta farko ce mai ba ta ƙarshe ba. Insha Allah zuwa gaba za mu ƙara ja hankalin abokan aikinmu mu sa hannu mu cikin wannan gidauniya don duka aikin da take yi na ƙasa ne.
To masha Allah, godiya ta tabbata zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sanin kowa ne cewa da wannan gidauniya, tunda muka samu incin kanmu wanda ba na takarda ba, na hakikan aka ɗaura gidauniya, saboda mun ce mutuncinmu da darajar kan ƙasanmu ne muke so mu tabbatar. Yaya za a yi? Sai mun dogara ga kanmu, sai mun yarda da kanmu, sai mun gama ƙarhi da ƙarhe. Wannan gidauniya da aka yi, duk 'yan ƙasa na gida da waje kowa na iya kawo nashi, ba ta yawa ba ta kaɗan. Wanda ya fara kawowa kai gashi, wanda bai kawo ba kuma kasi tsammanin cewa da an tsaye da aiki. A'a, gidauniya tana nan buɗe, kowa ya kana shi irin gudunmawa yadda za mu yi mu gama ƙarfi da ƙarfe mu cimma gurinmu. Saboda kun san shugabanninmu nan Tahiya ga da suke ja tahiya ce ta tabbatar da incin da darajar kanmu. Yaya za a yi? Sai mun dogara da kanmu da kanmu, sai mun gara mu karhi da karhe mun cika wannan gidauniya, saboda da ita ne ake taimaka masu mu, malaman makarantar mu, gidan asibitin mu, duk abubuwa da muke rayuwar mu da muke nan muna yi yanzu ba wani ba ne yake ba mu, a hannunmu ne, a karan kanmu ne, cikin zuhanmu ne, cikin wahalanmu ne, cikin wannan gidauniya tamu ta ƙasa wanda mu da kanmu mu muke zuba ma gidauniya kuma muke unhwani da ita. Kenan duk wanda bai ba da ba, batta da yawa batta kaɗan, albarka ne ake so gare ta. Duk wanda bai kawo ba yayi ƙoƙari ya kawo, gidauniya tana nan ana ci gaba da amsa gudunmawa ko a ina kake, in a gida kake, in a waje kake, suna da layi wanda zai iya yin aike. In kuma kana iya zuwa kai tattaki ka kawo, duk da lokacin da kuka zo ana amsa a nan gidan Fonds de Solidarité.
Ministan kula da harkokin noma da kiwo, Colonel Muhammad Alhaji Usman, a ranar jiya ya kasance a cibiyar ma'aikatan nan da ta shahara wajen gudanar da ayyukan bincike a fannin noma, ma'aikatar INRAN, wadda ta shahara ka'in da na'in wajen gudanar da bincike, musamman wajen samar da iri ingantacce wanda ya dace da wannan lokaci na canje-canjen yanayi, musamman da ake fuskanta a cikin ƙasashen yankin Sahel. Lokacin da ya je, Minista Muhammad Alhaji Usman ya samu kyakkyawan tarbe daga ma'aikatan wannan wuri, sannan kuma shugabanninsu sun ba shi cikakken bayani, sun yi masa bayani dalla-dalla akan ire-iren ayyukan da suke yi. Ga karin bayanin da ɗaya daga cikin jami'an wurin ya yi wa manema labarai jim kaɗan bayan wannan ziyara ta ministan.
Ya ce musu gaskiya abubuwan da suke faruwa a nan wannan ma'aikata tamu ta bincike cewa da INRAN, abubuwa na masu mamaki waɗanda suke 'yan Nijar da yawa ba su san da su ba. Kai har shi ma da yake minista mai kula da albarkatun noma da kiwo, gaskiya sai da ya zo nan ya tarar da wasu abubuwa wanda suke shi na ji ana faɗi na, amma bai yi tsammanin shi iskan mu abin mamaki ba kamar wanda ya tarar da yau. Ya ce to yana so don Allah magabata, musamman DG na INRAN, ya yi rubuta wani shahi, wani takarda wanda zai wallafa ma 'yan ƙasa su tarar da abin arziki, abin mamaki, abin alfahari wanda muke da shi cikin nan INRAN, don saboda 'yan su sami cikakkun bayanai, saboda su yi tallar INRAN, su tabbatar da lalle muna da abin da za mu gwada ma wari. Ina nufin wasu ƙasashe na daban. Sai in dawo a cikin wuraren da muka shigo. Mun shiga wurare daban-daban daban-daban, wuraren da ake bincike, musamman inda ake sarrafa abinci da wurare inda ana awon ƙasa a gani in tana a ga ingancin ta bisa ga ayyukan noma. Mun je wurin kuma wurin bincike inda ake kula da lahiya abincin dabbobi, saboda ya kasance idan ma za a kafin a ba dabbobi shi ya kasance an ba su mai nagarta, bai da wani cuta. Kai dai abubuwan sai wanda zo dan wuraren ɗan kaɗan na tsakuro ga wuraren da mun ka zo. Mun zo ga wurin awon tawon taki, ga wurin kuma wannan musamman inda ya kamata mu yi iri na pomme de terre, dankalin turawa da hannuwanmu, wanda suke har yanzu ba mu samu muna yin namu na kanmu ba. Abu ne wanda suke ba mu noma shi iri, kuma kun san sai da ƙasar Turai na ake kawo shi. Kuma yanzu da aka shiga wannan matsala da muka shiga cikin kangi da aka yi wannan larura ta takunkumi da aka samu na, sai ya kasance ba mu matsala ta abinci muka samu ya yi karanci sosai. Muka gano da cewa ashe lalle mun yi sako-sako shekaru da yawa, an yi kwance da kaya tun shekaru da yawa. Muna da incin kan, muna bugun gaba cewa da mun ishi kanmu, muna da ma'aikata masu bincike, muna da masu ilimi, muna da kayayyakin aiki. A ce yau a cimaka iri wanda za mu sarrafawa da kanmu mu noma cimaka isassa yau zai kasance muna challenge, bai kamata ba. To alhamdulillah, yau da muka gani halfan da tarkin da muke tsammanin abu na can a zo a gani, ba mu taba gani, ashe mun iya noman shi, mun iya noman iri ne, mun iya noman iri na noman pomme de terre, ba sai mun je mun sayo iri da wata ƙasa ba. To kaga wannan abubuwa na kaɗan kaɗan waɗanda nake iya ba da misalai na, saboda idan mun ka zauna nan zai minti 30 ban ƙare ba. Kuma alhamdulillahi, shi minista ya yi amfani da wannan dama, an saurari irin 'yan koke-koke na ma'aikata kan ƙarancin ma'aikata, kan ƙarancin kaya, kan ƙarancin motoci. Duka dai minista kowane tambaya guda guda, kowace guda tambaya ya bata amsa, kuma ma'aikata sun gamsu. Don gaskiya sun ce yau shekara 10 ba su samu minista ya zo, wani minista ya zo ya ziyarce su ba sai wannan karan. To.
To kaga shi ma wannan minista ya ce to gaskiya shi ma yana alfahari da wannan cewa wannan gwamnatin kuma a ƙarƙashin jagorancin shi, shina jagorancin wannan ma'aikata matsayinsa ministan noma da kiwo, ya ce to ya ji daɗin a ce su sun ka kawo wannan fasaha ta zauwa a ziyarce su, kuma sun ce su ma sun ji daɗin wannan abu, kuma za su kama hannu bibi da bibi sabuwar tahiya da mun kasa ta neman cewa mu za mu neman abinci da kawunan ba sai mun kawo su da waje ba, har mu saida a waje.
Daga nata ɓangare, ministar da ke kula da ayyukan hannu da yawon buɗe ido ta jagoranci bikin girka wani kwamiti na musamman da aka ɗora ma nauyin yin tsare-tsaren bikin raya al'adun yankin Ayir da ake yi kowace shekara a Iferuwan cikin jihar Agadez. Shi dai wannan kwamiti ba shakka nauyin da aka dora masa shine ya tsaya ya yi nazari dalla-dalla, ya ga me ya dace, menene bai dace ba, kuma abubuwan da suka dace a yi ɗin ya ya kamata a yi su. A taƙaice dai a yi kyakkyawan tsarin da zai ba da damar gudanar da wannan bikin raya al'adu na yankin Ayir, wato Festival de l'Aïr, a cikin tsanaki yadda ya kamata, ta yadda zai kayatar da jama'a. Dalili kenan ta yi kira ga dukkan mambobin wannan kwamitin kowane ya tsaya tsayin daka ya yi aikin da ke nasa domin ganin an cimma gurin da aka sa gaba. Shi dai wannan biki na raya al'adun yankin Ayir za a gudanar da shi ne daga ranar 25 ga watan Nuwamba zuwa ranar 4 ga watan Disamba na wannan shekara ta 2025 a can Iferuwan cikin jihar Agadez, kuma shine karo na 17 ana gudanar da ire-iren waɗannan bukukuwa. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNHCR ta taimaka da wasu kayayyakin aiki ga ma'aikatar magajin gari ta Hamdallahi waɗanda kuɗinsu suka kai miliyan 17 na sefa. Ma'aikatar ta UNHCR ta taimaka da waɗannan kayayyakin ne domin dafa ma ko kuma taimaka ma ma'aikatar magajin garin wajen gudanar da ayyukan da take yi don kyautata jin daɗin rayuwar jama'a talaka bayan Allah, musamman galibi ƙananan hukumomin kan fuskanci ƙarancin wasu kayayyakin aiki. To dalili kenan ma'aikatar ko hukumar ta UNHCR ta ga ya dace ta yi wannan hoɓɓasa ta taimaka da waɗannan kayayyaki waɗanda ba shakka sun zo daidai lokacin da ake buƙatar su, kamar yadda shi kanshi magajin garin na Hamdallahi, Kapitan Inusa Haruna Muhammad, ya yi ƙarin bayani, yana mai cewa ba shakka samun waɗannan kayayyaki ba ƙaramin alfanu ba ne, ba ƙaramin taimako ba ne gare su, saboda za su taimaka ka inda na ga ma'aikatansu domin ganin sun sauke nauyin da aka ɗora musu ba cikin wata matsala ba. To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan bayanin muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda idan Allah yarda zan sake zo muku da wani sabon shirin. Kafin wannan lokacin nake fatan a ci gaba da shan ruwa lami lafiya sannan a hankali.